A'udhu billahi bismillah alhamdulillahi alladhi hadana bil islam wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai ɗimbin alkhairai, mai ɗimbin albarkoki, wanda muke fata Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da alkhairan da ke cikin wannan wata na Ramadan mai alfarma. Ina dai ƙara jawo hankali ga 'yan uwa mata, 'ya'ya da ƙanne da jikoki ga baki ɗaya, a yi ƙoƙari a zama cikin shiri a cikin wannan wata da ya riske mu insha Allahu. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Ina ƙara kira ga ainihin ma'aurata, musamman mata, duk abin da za su yi ya zama kyautatawa, ya zama ɗimbin alkhairi a cikin gidansu, to su yi ƙoƙari su yi wannan abin, domin shi wannan wata mai daraja mai alfarma shi kenan guda ɗaya a cikin shekara, shi kenan guda ɗaya a cikin shekara. Idan ya wuce sai kuma wani wata 11 ya taho sannan a sake shigowa cikin shi. To muna fata a yi ƙoƙari duk wani abu wanda zai kawo damuwa a cikin gida a yi ƙoƙari a kakkaɓe shi daga cikin zuciya, daga cikin baki, ƙaulan wa amalan. Duk abin da za a aikata a aikace da magana, to a yi ƙoƙari a tabbatar da cewa an kiyaye, an tsarkake bakuna, an tsarkake zuciya, wanda duk abin da za a yi Allah subhanahu wa ta'ala zai tabbatar da wannan lada, wanda idan ba Ramadan ba ne ba kai lada ɗaya, idan cikin Ramadan ne kai za a lullunka maka lada 10, wanda muke fata insha Allahu nan gaba za mu ƙaro wani bayani wanda musamman goman ƙarshe na cikin Ramadan insha Allahu. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba kowace mace a cikin gidan aurenta kiyayewa da ɗabbaƙa ainihin duk abin da zai faranta ma mijinta da kuma iyalan gidanta gabaki ɗaya. A wancan karo na faɗa na ce har da almajirin gidanki da matar da ke maki wanke-wanke ko ta ne maki aikin abinci da shara da sauransu, su ma a kyautata masu, lada ne. Duk wanda ke ƙasa da shi idan ka kyautata mai ba ƙaramin lada ba ne ba, saboda manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai ji tausan na ƙasa da mu ba mu tare da shi, duk kuma babban da bai tausaya ma na ƙasa ba shi ma ba mu tare da shi. Saboda haka ina fata irin wannan yanayi na Ramadan wanda zaka ga yunwa ta sa zukata sun hassala, kaga ana kyarai ma'aikata wanda bai dace ba kuma ga ka'idar shari'a, musamman a cikin watan Ramadan wanda kake fata Allah subhanahu wata'ala ya lillinka maka lada, wanda baka fatai wani abu ya faru wanda za a ce wannan ladar ka rasa ta gabaki ɗaya. Fata kake kullum kullum duk abin da za ka yi ma mai gida, duk abin da za ka yi ma 'ya'ya, duk abin da za ka yi ma yaran gida ka kasance alkhairi ne, kuma za ka samu ɗimbin lada wanda Allah subhanahu wata'ala zai tattalan maka, ka tarar da su a cikin mizanin ayyukanka na alkhairi a cikin gidan aljanna. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ba da ikon kiyayewa idan ma har wani abu ya faru na yanayi irin na mai jin yunwa. Wannan tana faruwa a cikin gidaje ƙwarai da gaske, wanda zaka ga cewa an samu hasalar zukata tsakanin mata ko mata, tsakanin miji da matan shi ko matar shi. To ko shakka babu duka idan aka taru aka yi haƙuri aka kiyaye, watan wanda ya zo sai ka ga nan da nan kafin a haka sai ka ji an ce har watan ya kai ƙarshe. To idan ba a yi haƙuri ba, wallahi alkhairai da ɗimbin ladan da ke cikin wannan wata sai a taru a rasa ta, wanda muke fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da iko a kau da kai kuma a yi tsayuwar daka, a ga mace ta jajirce duk abin da za ta yi ta ga kyautata wa miji. Wata za ka iske komin kyautatawai miji ya ga rashin kyautatawai saboda yanayi na ainihin Ramadan, amma in dai aka taru aka yi haƙuri, shi in bai yi ba in ta yi haƙuri, magidanta a yi mana afuwa, ita ta kau da kai ta yi haƙuri, saboda mu mata mun yi mazaje haƙuri. Mu iyaka wani lokaci sai a ce idan muka ɗan koma wani wuri na yanayin kishi, ko a ce ai kawai dan kaza kaza. To tsakani ga Allah, idan dai Ramadan ya zo, duk waɗannan abubuwan aje su ake yi, a tabbatar da cewa kowa ya kyautata ma kowa gwargwadon yadda yake iyawa. Misali, zaka iske wani mai gidan bai kawo abubuwan da za a ainihin aikata a yi na ainihin buɗe baki sai ainihin lokaci ya ƙure sannan ya kawo. To muna fata dai za a taru a gyara insha Allahu. Muna fata Allah ya tabbatar mu da alkhairan da ke cikin wannan Ramadan al-Karim. Wa sallallahu ala nabiyil karim.
Lale da watan alkhairi, wata mai